Majalisar Dattawan ƙasar nan ta naɗa Sanata Muhammad Tahir Monguno a matsayin sabon bulaliyar majalisar bayan da shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa ya aike wa zauren majalisar ta gaggauta cire Sanata Ali Muhammad Indimi daga bulaliyar majalisar sakamakon hawan ƙawara da yake yi wa gwamnatin Tinubu. Hajiya Naja'atu Bala Muhammad 'yar gwagwarmaya ta ce yunkurin da matasa ke yi na gudanar da zanga-zangar lumana wani mataki ne da za a jinjina wa matasan da suke da wannan manufa. Amma dai ya kamata a san manufar da suke da ita gabanin shiga waccan da'ira.
Dan matasan Najeriya suka fito suka ce za su yi zanga-zanga, dole mu ce musu kun kyauta. Amma maganar ita ce, dan me za ku yi? Me kuke buƙata?
Sai dai kuma gwamnatin tarayya ta zargi jam'iyyun hamayya da kitsa yunkurin zanga-zangar da ta ce ba za ta haifar da ɗa mai ido ba.
Zanga-zanga musamman ta lumana abu ne da yake cikin 'yancin mutane, amma abin da ake ƙoƙarin shiryawa yanzu ba zanga-zangar lumana ba ce, kuma akwai dumu-dumu hannun 'yan siyasa wanda kuma na tabbata idan hali yayi kuma lokaci yayi, jami'an tsaro za su ɗauki mataki a kansu.
Bayan rattaba hannu a dokar sake samar da masarautu masu daraja ta biyu da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yi, har yanzu gwamnatin na da burin fitar da sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero daga gidan sarki da ke Nasarawa a nan Kano.
Wannan gida, kamar yadda kowa ya sani, ba gidan sarki ba ne, ba kuma fada sarki ba ce. Wuri ne na shaƙatawar sarki, na ajiye manyan baƙin sarki da suka zo ziyara Kano ɗan wani lokaci, da kuma makabarta ta binne tsofaffin sarakuna da suka riga mu gidan gaskiya.
Muna tafi da sauran batutuwan siyasa a matakin jihar Kano. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja da zai dinga muhawara da tattaunawa kan al'amuran da suka shafi da'irar siyasar wannan ƙasa. Labarin da muka waye gari da shi a wannan rana shine tuni sanatoci masu biyayya ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu suka sanya takunkumi ga Sanata Ali Muhammad Indimi tare da cire shi daga mukaminsa na bulaliyar majalisar bisa wasu kalamai da suka ce yayi ga tsarin shugabancin Bola Ahmad Tinubu. Idan za a iya tunawa dai, Indimi a kwanakin nan ya fito karara yana mai sukar shugabancin Tinubu tare da bayyana adalcin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi idan aka kwatanta da gashin kumar da Tinubun ke yi wa al'ummar Najeriya tun bayan ɗarewar karagar mulki. Indimi cikin hirarrakin da ya yi a baya-bayan nan ya ce abin mamaki ne yadda ministocin shugaban ƙasar ba sa iya ganawa da shi kai tsaye, ballantana ma su wakilan al'umma da aka zaɓe su don ba shi shawarwarin hanyoyin warware matsalolin da ke addabar Najeriya. Inda ya zargi wasu shafaffu da mai da suke baibaye da shugaban ƙasar wanda iya su ne suke iya juya akalarsa. Sai dai ana tsaka da hakan sai ga kuma wata takarda daga shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa inda ta gargaɗi da kuma buƙatar Sanata Indimi ya gaggauta fita daga jam'iyyar zuwa duk wata jam'iyya raɗin kansa. Cikin takardar da shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje da sakatarensa Barista Ajibola Bashiru suka sanya wa hannu kuma aka aike zuwa majalisar, sun buƙaci kokos na jam'iyyar APC majalisar su ɗauki matakin gaggawa na cire Sanata Ali Muhammad Indimi daga mukaminsa sakamakon saɓawa ƙa'idojin jam'iyyar. Idan dai ba a manta ba, Sanata Ali Muhammad Indimi shine darakta janar na ƙungiyar nan ta Stability Group wanda ya yi aiki tuƙuru don ganin Akpabio ya zama shugaban majalisar dattawa tun a watan Yuni na shekarar 2023. Wannan alama ce da ke nuna cewar wataƙila a iya shiga rana tsakanin shugaban majalisar dattawan da kuma Sanata Ali Muhammad Indimi. Tuni dai aikin gama aka ce ya riga ya kammalu bayan ƙungiyar sanatocin APC a zauren majalisar dattawan ta naɗa Sanata Muhammad Tahir Monguno a matsayin sabon bulaliyar majalisar dattawan. Ibrahim Mu'azzam sanata guda ne daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya ya ce ya yi mamakin yadda shugaban APC na ƙasa ya shiga cikin wannan lamari. Ko da yake ya ce cire Indimi wani mataki ne da ke nuna APC ba ta jin kan talakan da ake mulka.
Shugaban majalisar dattijai Akpabio ya gabatar da takarda cewa National Kantoma Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci shi da sauƙi Ndume daga mai tsawatarwa na majalisa, kuma an yi amfani da sauti na murya na 'yan APC sun cire shi, har ma an kawo wani ya hau gurbinsa. Wannan ba shine labari ba. Mai Ndume, laifin Ndume shine a satin da ya wuce ya fito ya gaya wa duniya a matsayinsa na zaɓaɓɓu wakilan al'umma ta hanyar da za su bi su nuna wa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu halin kuncin rayuwa da matsin tattalin.
Arziki da ake ciki sun kasa ganinsa. Ya ce wasu daga cikin ministoci ma yana wuya su gan shi balle su bayyana mai damuwarsu. Wannan shine laifinsa da Ganduje yake ganin wanda zai fito ya tausaya wa talaka, wanda zai fito ya ce ai wani abu domin a kawo sauyi a ƙasar nan, ya kamata a ce baya kan kujerarsa. Wai Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yaushe ne za ka yi abin da kuda zai dinga banka?
Amma kamar da jar hula ka zo a kanka, dama ba za ka yi ba wa Ganduje ba, sai dai ka ce kullum adawa ta rufe muku.
Ko gauta ka gani a kaina, magana nake maka ta ƙasa, halin da ƙasa yake ciki. Yau wannan yunwa da fatara da rashin tsaro ya addabi mai sa jan hula, ya addabi mai sa baƙar hula, ya addabi mai koriyar hula. Wannan kuma ya jawo irin shugabanci da jam'iyyar APC suke. Sannan shi wannan shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, tun kafin ya shiga kujerar mulki ya san wace ce, ya janye tallafin man fetur, ya karya darajar naira, ya ƙara kuɗin VAT, ya ƙara kuɗin import. Babu wani mutum wanda jikinsa baya gaya masa takaicinka shine a ce ɗan jihar ka da shi za a yi amfani a ce an cire wanda yake so ya kawo gyara. Barau Jibrin yana majalisa, an zo an cire Ndume. Sai isa muke jiran yanzu mutanen da suke kare Ganduje irin su Musa Ilyasu Kwankwaso, irin su Amar Aruwa, ku fito ku gaya wa talakawa me kuke da shi wanda za ku iya nuna wa hujja ce ta kun kau da Ndume dan ya tsaya akan haƙƙin talaka.
Ibrahim Mu'azzam Sanata kenan daga NNPP Kwankwasiyya. Wannan lamari dai lokaci ne kawai zai iya nunawa, inda har yanzu al'ummar ƙasa na ci gaba da kokawa kan wahalar rayuwa da suke ciki ta dalilin manufofin da gwamnatin tarayya ke zuwa da su. Ko da a makonnin nan an ji yadda matasa ke gangami domin gudanar da zanga-zangar lumana da nufin nuna wa gwamnati irin mushakka da al'ummar ƙasa ke ciki. Wannan yunkuri na matasan wani nau'i ne da suke ganin ita ce hanyar da za su iya nuna takaicinsu kan zaɓin da suka yi, amma kuma tunaninsu ya sauya daga yadda suke tsammani. 'Yan gwagwarmaya na daga cikin waɗanda ke miƙa ayar tambaya yadda wannan gangami zai kasance ba tare da samun rikici a cikinsa ba. Hajiya Naja'atu Bala Muhammad na daga cikin waɗanda suke ganin kafin gudanar da kowace iriyar zanga-zanga akwai buƙatar a san waɗanne dalilai ne ke sakawa a gudanar da ita, duk wadda a cewarta hakan ba zai take doka da 'yancin 'yan Najeriya ba.
Dan matasan Najeriya suka fito suka ce za su yi zanga-zanga, dole mu ce musu kun kyauta. Amma maganar ita ce, dan me za ku yi, me kuke buƙata? Kuma in ka fito kana zanga-zanga, kana yi ne ai wato dan ka kare hakkin ku da hakkin al'umma ga baki ɗaya. Kashi 70 daga cikin yawan mutanen Najeriya matasa ne. Su suka fi kowa zama cikin wahala da wulakanci a ƙasar nan. Saboda haka idan yau suka fito suka ce za su yi zanga-zanga, ni abin da nake tunani, misali mu nan arewa, ina ga cewa za su yi zanga-zanga ne a kan rashin tsaro. Ya kamata a ce rashin tsaro duk ɗan Najeriya, ba ma ɗan arewa kawai ba, abin da ya kamata ya fara damunsa kenan. Za su yi zanga-zanga a kan rashin tallafi, banda tallafin nan ya kamata al'umma su gane duk duniya ba inda ba gwamnati ba ta tallafi. Kuma tallafin nan shin kuɗin na waye? Idan ba ku fasa siyan jiragen sama da jiragen ruwa da gina sababbin gurare da fushasha da kuɗaɗen al'umma ba, dan me za ku cire musu tallafi? To kaga irin wannan ya kamata matasa da 'yan Najeriya su fito su ce wannan mu ba mu yarda ba. To ire-iren wannan idan aka ce ba ka da tsaro a ƙasa, abin da ya fi damunka shine ka fito ka nemi gwamnati ta baka tsaro. Don in baka da tsaro ba za ka iya noma ba, ba za ka iya ciniki ba, ba za ka iya walwala ba, ba wanda zai cuce ka ka ce ga inda za ka kai ƙara. Yanzu haka muka kai a Najeriya. Mafi yawan malamanmu, musamman malaman arewa, aljihunsu ne kawai a jikinsu. To saboda haka dole matasa sun bi su, sun bi su, sun ga su kullum sayar da su suka yi. Barin baka misali, Zamfara, Katsina, Kebbi, Sokoto da duk inda ake ta'addancin nan, garuruwa ne waɗanda suke kashi 90 daga cikin 100 na al'umman musulmi ne. Kaji wani malami ya fito ya ce wa gwamnati wannan abin da ake ba daidai ba ne, a gyara saboda al'umman musulmi? Ba su taɓa yi ba.
Hajiya Naja'atu Bala Muhammad kenan, 'yar gwagwarmaya a wannan ƙasa. To sai dai kuma gwamnatin tarayyar ta ce wannan yunkuri na zanga-zanga ba za ta zuba ido don komar da hannun agogo baya ba, inda ta ce tana zargin akwai hannun jam'iyyun hamayya da kitsa wannan yunkuri da ba za su bari ya kasance ba. Abdulaziz Abdulaziz shine mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan yaɗa labarai. Ya ce abin da ake shiryawa ba zanga-zanga ba ce, wani mataki ne da zai iya tada zaune tsaye.
Abu ne wanda in ka fara shi baka san ƙarshen sa ba, sannan kuma abu ne wanda baka san suwaye za su iya shiga cikinsa ba.
Tunda ba wai katin gayyata za ka raba ba, inda yanzu misali kamar ma'aikata ne suka shirya su zanga-zanga akan ƙarin albashi, bayan da gwamnati ba ta
Kwatankwacin abin da aka gani an yi.
To amma wannan zanga-zanga ta dogari da na gari da wanda ba na gari ba, da wanda yake da kyakkyawan niyya da wanda ba shi da ita, da wanda dama yana jin haushin wani ko yana jin haushin masu hannu da shuni ko yana jin haushin ma waɗanda suke mulki, yana son yadda za a yi wani abu na fatawa. To duka fa ka ce kowa ya fito, to ta ya za a yi? Mun ga abin da ya faru yanzu kwanan nan a ƙasar Kenya, wanda gashi nan bidiyo nan iya nuna maka a wayata, mutane sun zo suna kuka a gaban kantinansu saboda an zo an ƙone kantinansu, wasu an rusa motocinsu, an ƙone wuraren sana'arsu da sauransu. Tsakanin Allah mu muna kyautatawa waɗanda suke cewa a yi zanga-zanga saboda wato nuna rashin jin daɗi da yanayin ƙasa take ciki, muna kyautata musu zato, amma su sani cewa ko su da kansu ba su da control, ba su da faɗa aji, ba za kuma su iya sa linzami da za su iya wato riƙe waɗanda za su fita ɗin ba.
To amma waccar magana da kai ta zargin waɗansu 'yan hamayya ko masu adawa da ita gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da suna nan gefe suna kulla abin da suke ganin za a barar kowa ma ya rasa ko kuma a yi mutuwar kasko. Kun bincika kun iya gano su domin ɗaukar matakai?
Eh, akwai jami'an tsaro suna aiki kuma daga mun kamar da na ce zanga-zanga musamman ta lumana abu ne da yake cikin 'yancin mutane, amma abin da ake ƙoƙarin shiryawa yanzu ba zanga-zangar lumana ba ce, kuma akwai dumu-dumu hannun 'yan siyasa, wanda kuma na tabbata idan hali ya yi kuma lokaci ya yi, jami'an tsaro za su ɗauki mataki a kansu kai tsaye. Abin yana shige gona da iri, yana shige abin da yake abin da tsarin mulki ko kuma 'yanci ya bawa talaka a cikin tsarin demokuraɗiyya. Gwamnati ba wai ta ce talaka ba shi da damar faɗa albarkacin bakin sa bane, domin kamar yadda ka gani kullum a social media ɗin yadda ake misali ake faɗa maganganu marasa daɗi, wasu ma har da cin mutunci da cin zarafi ga waɗanda suke mulki, ba wanda za ka ga an zo an ce wai a kama shi saboda wannan ko kuma a hana. Yanzu akwai ƙasashen da ba a yin social media ma. Yanzu akwai wanda yana wata ƙasar waje yana tunzura mutane, amma a can inda yake din, inda a ce akan shugabannin ƙasar yake wannan abun, wallahi da yanzu yana kulle.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa a kan yaɗa labarai. To wannan kenan. Idan muka dawo nan Kano, kamar yadda kuka sani, a safiyar wannan rana ce dai gwamna Abba Kabir Yusuf ya naɗa sabbin sarakuna masu daraja ta biyu. Waɗanda suka ci gajiyar wannan naɗi sun haɗar da Alhaji Aliyu Ibrahim Abdulkadir Gaya a matsayin sabon sarkin Gaya, wanda kafin naɗin nasa shine tsohon sarkin masarautar Gaya da aka rushe. Sai kuma Alhaji Muhammad Maharaz Karaye a matsayin sarkin Karaye, wanda kafin naɗin nasa shine hakimin Rogo. Kazalika akwai naɗin da aka yi wa Alhaji Muhammad Isa Umar a matsayin sarkin Rano, wanda kafin naɗinsa shine hakimin Bunkure a nan Kano. Ko da a baya gwamnatin ta fitar da wasu kuɗaɗe da ta ce za ta gyara gidan sarki da ke Nasarawa, wanda har ya zuwa wannan lokaci Sarki Aminu Ado Bayero na ci gaba da zama a wannan gida gabanin kammala shari'ar da ake tsaka da gudanarwa. Na tambayi daraktan yaɗa labarai na gwamnan Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ko gwamnati na da wani ƙuduri na fitar da Alhaji Aminu Ado Bayero daga wannan gida biyo bayan aikin da gwamnatin ta ce za ta gudanar a 'yan takin nan.
To ka san komai na rayuwar duniya akwai abin da ake kallon abin da ya dace, wani zubin kuma akan ciza a busa saboda maslaha ta al'umma ta zamantakewa. Amma almuhim da muke so mu gaya mutane shine wannan gida kamar yadda kowa ya sani ba gidan sarki ba ne, ba kuma fada sarki ba ce. Wuri ne na shakatawar sarki, na ajiye manyan baƙin sarki da suka zo ziyara Kano ɗan wani lokaci, da kuma makabarta ta binne tsofaffin sarakuna da suka riga mu gidan gaskiya. Saboda haka ba a tanaji gurin domin wani ya zo ya zauna ya wata ɗaya, ya wata biyu ko ya shekara ba. Kuma wannan guri an jima ba a yi amfani da shi kamar yadda ya kamata ba, kuma tsohon gini ne, kuma kowa ya san cewa yanzu a lokacin damuna muke. Tsohon ginin da ba a yi amfani da shi ba, ba a kula da shi kamar yadda ya kamata ba, akwai yiwuwar watakila wata larura ta samu masa. Mai martaba tsohon sarki Alhaji Aminu Ado Bayero mutum ne mai muhimmanci, mutum ne mai daraja, mutum ne mai kima a jihar Kano. Gwamnati ba za ta so a ce yau gashi wani abu ya faru da shi a cikin wani guri da ya je ya cusa kansa ko kuma ya amince wasu suka cusa shi bisa wani dalili na siyasa ba, domin shi kansa ya san ba shi da hurumin shiga wani guri na gwamnati ba tare da izininta ba, domin an riga an sauke shi daga wannan mukami. Saboda haka gwamnati ta ya bayar da Umarnin a gyara wannan guri ne ba don komai ba, domin a mai da shi yadda zai ci gaba da amfani, domin dalilin da ya sa aka tanadar da shi a matsayinsa na gidan sarki na Nasarawa, inda sarki zai iya zuwa ya huta, musamman lokacin da zai ya dawo daga ko kuma zai je gaisuwar sallah ta hawan Nasarawa. Saboda haka a wannan yanayi na damina, kwanakin baya akwai labarin da muka samu cewa magudanan ruwan cikin gurin nan duk sun tattoshe, an samu ambaliyar ruwa har cikin ɗakuna, har kusa da inda gado da ake kwanciya. Kaga wannan wani abu ne wanda ke ya kamata ka tausaya wa mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayinsa na tsohon sarki, a matsayinsa na mutum mai daraja. Bai kamata a ce ya yadda wasu su yi amfani da shi, 'yan siyasa su ci gaba da cizgunawa rayuwarsa, suna takura masa, yana shiga cikin wani yanayi wanda bai kamata ba. Bai kamata a ce sarki ya zauna ya yi kusan wata 2 yana zaune a guri wanda gurin nan ba huruminsa ba ne ya zauna a gurin nan. Gurin nan lalatacce ne, sannan ya kasance iyalinsa ba sa tare da shi, akwai takura.
Sunusi Bature Dawakin Tofa kenan, daraktan yaɗa labarai na gwamnatin Kano. To a kwanakin nan ne dai Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila ya shigar da wani kuduri a zauren majalisar dattawa na neman samar da jihar Tiga, lamarin da ke ci gaba da jan hankalin al'ummar wannan jiha. Sai dai kuma abin tambayar a nan, shin wannan mataki zai samu karɓuwa ba tare da takaddama ba? Na tambayi Dr. Bala Muhammad Inuwa, wanda malami ne a jami'ar ilimi ta Sa'adatu Rimi a nan Kano, kuma ya yi mana ƙarin haske.
Eh to, watan babban matsalar da take haifar da wannan bai wuce yanayin tukwikwiye da yake cikin tsarin mulkin ƙasa, da yadda cewa duk lokacin da za a gyara wani abu ko za a ƙirƙiri wani abu kamar jiha, to dole sai an gyara shi, ma'ana sai an yi wa shi mulkin ƙasa kwaskwarima, wanda yake wannan yana da matakai wanda yake masu ɗan tsauri, waɗanda suke za ka iya cewa sai majalisar tarayya ta yadda kuma ta tura jihohi ma sun yadda, sannan an samu kashi 2/3 sannan za a iya. To wannan shine yake ɗan kawo tsaiko a duk in aka ce maka gwamnati ce ta demokradiyya wanda yake ta iya kirkirar jiha da sauƙi. Wannan shine matsalar.
To shin wai mulkin farar hula zai iya samar da jiha kuwa cikin sauƙi?
Ai to ba zai zama kamar da sauƙi ba za a ce, amma dai za a iya. Kamar yadda mutane sun sani cewa a wannan majalisa ta ɗan yi ƙoƙari wajen ɗan yin wasu dokoki da aka ɗan yi wa ita shi kansa constitution ɗin ko kuma mulki tsarin mulki kwaskwarima. To wannan ɗin ma zai iya yi matuƙar aka yi aiki tukuri, aka yi aikin da ya dace. Abin da nake nufi aiki tukuru, shi ɗan majalisa misali na Kano ta Kudu da ya kawo wannan kuduri yana da buƙatar a taimaka masa ƙwarai da gaskiya ta fahimtar. Ma'ana kuma taimakon zai zo ne tun daga mutanen Kano ɗin kansu. Ma'ana mutanen Kano su fahimci cewa ƙarin jihar nan ƙarin albarka ne, ƙarin arziki ne, ƙarin walwala ne ga al'ummar jihar Kano. Saboda kamar yadda duk wanda yake bibiya ya sani, duk lokacin da aka tashi yin wani abu na kasan arzikin ƙasa ko na ɗaukan ma'aikata ne ko ci gaban ma'aikata ne manya da sauransu, ana bi ne akan doron jiha-jiha. To jiha kuma jihar Kano kamar yadda muka sani tana kunshe da mutane sama da miliyan 20. Wata jihar a Najeriya nan mutanen ta ba su fi mutum, ba su kai mutum miliyan 5 ba. So kaga sai a yi kuma kuɗin goro da abin da aka ba wa Kano ita za a ba waccan jiha. So kaga ai za ka iya cewa kullum wannan yawan namu wani lokacin a tsari na dimokuraɗiyya yana cutar da mu ƙwarai da gaske.
Dr. Bala Muhammad Inuwa kenan, malami a jami'ar ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke nan Kano. 'Yan siyasa ma irin su Yusuf Zara Kofar Na Isa, direban tankar yaƙin siyasa, ya ce ƙananan hukumomi yanzu za su numfasa wajen gudanar da ayyuka da zai taɓa talaka kai tsaye.
Na farko dama idan kana neman inda za a taimaki talaka na ƙasa, ɗan siyasa, wato shi ta ce local government. Local government ita ce kusa talaka, amma shi duk inda gwamna yake a Najeriya jihohi 36 burinsa shine ishaƙe talakan wannan jihar, kar isa ma me ake yi, kada san ana samun kuɗi. A shi ya yadda ya samu kuɗin ya kwashe ya je ya taimaka kansa da 'ya'yansa da iyalansa, ba ruwan talaka sai dai wato ta gangano. Amma idan ranar zaɓe ta zo, talaka don ku muke yi, talaka za mu tsawo muku kitsa dauta, talaka za mu fidda ayi daga rogo. Bayan Idan suka hau gonin ba ma'a'in ba, sai su dilmiya ta a gonar duma ta har da ta waɗi. To yanzu abin da ake maka magana akai shine gonin tarayya, alhamdulillah, Supreme Court ta ji kuka na talakawan Najeriya, ta ce a dinga ba da kuɗi su directly. To muna ba da shawara, bayan wannan doka da aka yi, sannan a ƙarasa ɗaya dokar ma, duk wanda bai yi zaɓe ba ya riƙe kantomi, shi ma an ce kar a bashi kuɗi, kar a turo kuɗi. Wannan muna goyon baya, an yi daidai. In su azalai ma ga ina za ku je su yi zalunci. Za mu sake bayarwa shine na farko dai a karɓe zaɓen ƙananan hukumomi daga hannun kansa, shine hannun gwamna, a mai da shi hannun INEC. Babu yadda za muna da local government 44, wani haka kawai i fito ce kazarsa ta yi mafarki ta kwankwashe kwayayenta 44 babu wabi. Idan da akwai INEC a ciki, babu da a ce duk wa'annan local government wannan jama'a ake so sai ka samu wake da shinkafa, domin mutum za a yi ba jam'iyya ba. Ai ina dalilin ma da muka yi PDP kundin kaza, mutum muke yi ba jam'iyya.
Amma ba a ce kamar kalamanka da wasu kake ka kausan murya, hasali ma ba wai a cikin zuciyarka kake wani.
Ai maganan nake ta ƙasa gaba ɗaya. Ai ni talaka ne, ina magana abin da ke shafan mu kai tsaye. Ai kaga a baya da lokacin mai girma su Dono Kano Malam Ibrahim Shekarau, ai da aka zo aka rinka baiwa Kano gwamnati, ya kau da kai, ba ruwansa da kuɗi, ya taimaki talakawan ƙasar nan, ya taimaki talakawan jihar nan. Ai shi ne gwamnati aka yi a Najeriya kakaf, ba gwamnan da izo irin baiwa Kano kuɗin directly sai mai girma su.
Yusuf Zara Ƙofar Na Isa kenan, guda daga cikin 'yan siyasar jihar Kano. Lamarin da ya sa muka karɓi bakuncin Alhaji Muktar Abba Darki, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar masu fafutukar neman jihar Tiga, ke bayyana irin nasarori da za a samu matuƙar aka kai ga nasarar samar da jihar Tiga.
Yanzu ka ɗauki jihar Borno, ita kaɗai wajen gida shida aka raba ta. In ka ɗau Sokoto, an raba ta gida huɗu. Haka jihohin nan duk in ka bi, in banda yan mu kalilan mu ne wanda zaka samu a raba mu gida biyu. Kuma a gida biyu nan da aka raba, zaka ga mu dai mu muka fi samun koma baya. Yanzu ko abubuwa na ci gaba ake so a yi, sai ka ga abubuwan dole sai an tare su a cikin birni. Ɗauki misali gadojin nan, muna alfahari da su, yan ƙauye ne mu, amma in mun shigo za mu hau gadan nan, za mu samu sauƙin sufuri a cikin Kano. Amma da Allah ya sa wannan dukiyar ɗauka aka kai ta ƙauye, akwai gunda na je yau ko kwana 7 babu, na rasa ruwan alwala. Da ƙyar aka samu mun, aka ce kilomita 2 aka tafi aka samu ruwan alwalan nan. La'alla da kuɗin nan a cikin jihar me yake, da watakila duk wuraren da suke da kukan ruwa, watakila bai fi rabin kilomita ba za a je neman ruwan nan. Wata ran ma sai mutum ya samu ruwa a gidansa. Dalilin wannan nake so in yi kira ga mutanen da ba su da haƙƙi a cikin jihar Tiga. In an yi jihar Tiga, ba can za su koma ba, kuma in an yi ba abin da zai rage musu daga cikin su da suka faɗo a jihar Kano. Su sani cewa zumuncin mu yana nan, amma dai su haƙura su ƙyale mu mu tafi mu gina jihar mu, mu gina matasan mu. A cikin neman nan da muke yi ba siyasa a cikinsa. Duk jam'iyyar da ka sani akwai wakilinta a ciki. Daga shugabancin mataki na ƙasa na yunƙurin neman jihar Tiga zuwa ƙasa, za ka tara kowace jam'iyya tana da mutanenta da yawa. In an zo a waje ake aje jam'iyya, mu zauna mu tattauna ci gaban mu, sannan mun fito kowa ya ɗau jam'iyyar sai tafi da ita. To muna gani idan matasa ko sauran al'umma na jihar Tiga suka bari waɗansu daga waje suka shigo suka gurɓata musu tunani, za su cutar da yankin, kuma su matasan su za su fi cutuwa. Dukkaninmu nan yanzu da muke matakin shugabanci na ƙasa a yunkurin neman jihar Tiga, ina tabbatar muku ba wanda bai kai 60 ba a duniya, sai 60, sai 70, har akwai ɗan 80. In an yi jihar nan, mu ba lallai mu ci more ta kai tsaye ba, amma mun sani cewa 'ya'yanmu da jikokinmu da za su taso su ne za su ci moriyarta. Yadda ba a da aikin yi ɗinnan, za a samu goya faɗaɗa, yara su samu aikin yi, a samu sauƙin ta'addanci na rayuwa da yara suke shiga saboda kuncin rayuwa.
Alhaji Muktar Abba Darki, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar masu fafutukar neman jihar Tiga, na bayyana hakan. Gefe guda kuwa, ahalin jam'iyyar APC na ganin yankin kudu da arewacin jihar Kano suna cikin alkhairi, amma Kano ta tsakiya suna cikin jalala, kamar yadda Shehu Fulana Dakata ke waɗannan kalmomi.
Al'ummar kudancin jihar Kano da na arewacin jihar Kano, ku sai san barka, kuma ina tiya ku murna. Amma mu in muka zo Kano Central, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sanatan mu kwata kwata ba shi da amfani. Muna roƙon Allah ya kawo mana jajirtacce a Kano Central 2027, wanda ya san siddi, wanda za mu ringa amfanarsa kamar yadda 'yan kudu da kudu da arewa na jihar Kano suke amfana nasu. Mu ma Ubangiji ya fito mana da wanda za mu tallansa, domin ko shi wannan wanda ya fito a APC, AA Zaura, billahi lazi la ilaha illa huwa, da an yi shi da shi da wannan nakan duk ɗaya ne. Da harkar ba jajirtattu ba ne. Sai mun samu wanda ya yi aiki da gaske a Kano Central, irin su Kawu Sumaila, irin su Barau Jibrin Maliya, irin su ya cancanta mu ma a nemo mana a Kano Central mu zo mu shi 2027.
Amma baka ji ana cewa a Kano ta tsakiyan an sa ƙwarya a burminta, san barka?
Kai, Kowa ya san yadda ka san ba mu da sanata, ba cas ba as ba kai motion, ana ta dumama kujera. Amma yanzu in ka ɗauko Barau Jibrin Maliya, a yau ma yana sauke kafakin alkhairi a gurin al'ummarsa ta yankinsa. Shi kuma Kawu Sumaila a wannan satin da ya gabata, irin motion ɗin da ya kai al'ummar Najeriya kowa ya gani. Kaga dama yana ta kiraye kiraye akan wannan abubuwa da ake na local government da a dawo da kowa haƙƙinsa, kuma kotu sun samu nasara ta dawo musu da haƙƙinsu. Idan ka ɗauko magana wannan da ake yin magana ta jihar su ta Tiga, tuntuni yake yin magana a zo a yi wannan Tiga, kawo musu jiha a Tiga, domin suna da local government kusan 16. Kaga a kudu akwai mai local government takwas ma an ba su jiha. To dan ya nema ba laifi bane, amma abun mamaki abin da muke ta faɗa wa al'umma cewa dama ikirarin Kawu Sumaila da harkarsa ba ta daidai da 'yan Kwankwasiya ba. Yau gashi mai magana da yawun gwamnan jihar Kano ya zo yana disqualifying ɗin Kawu, yana ganin bai daidai ba, dan me zai nemi jiha, saboda baya son Kawu ya zama gwamna a wannan yankin.
Amma wannan ba rigima ce ta cikin gida ba, ina ruwan ku ku 'ya'yan jam'iyyar APC?
Ai ba rigima ba ce. Ya za a yi mutum ya zo da abin alkhairi a matsayinka kuna wai jam'iyya ɗaya, in dai ba dama akwai takun saƙa ba, ka zo ka ce wai Kawu zai yaudare mu ko kuma Kawu zai abin da ba daidai ba.
Shehu Fulana Dakata kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC a nan Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wani lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Hayatudin Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.